Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya kammala gina fadar shugaban ƙasa sabuwa mafi daraja a nahiyar Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan ya kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Fadar shugaban ƙasar Nijar, fada mafi girman daraja a nahiyar Afirka. Shugaba Muhammadu Bazoum ya kammala gina fadar ne inda ya bankwana da tsohuwar fadar shugaban ƙasa, wanda tun da aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa ya fara gina wannan fada mai matuƙar kyau da kuma ƙayatarwa. Duk da dai cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai yawan sahara, amma an kammala gina fadar ne a babban birnin ƙasar, wato Yamai. Wannan fada dai an ƙawata ta ne da ciyayi da bishiyu da kuma kayan alatu, wanda a yanzu haka babu fadar da take da kyanta a nahiyar Afirka. Shugaba Muhammadu Bazoum ya kawo sauye-sauye a wannan ƙasa ta Nijar, inda hawansa ke da wuya ya gina wannan katafariyar fada wacce mutane daga sassa daban-daban na duniya suke zuwa kallonta, musamman shugabannin ƙasashen Turai da ma na Afirka baki ɗaya. Shugaba Muhammadu Bazoum a wannan gini da yi dai ya fitar da Nijar ɗin kunya, inda a da ake musu kallon kamar fadarsu ba ta kai ta sauran ƙasashe ba. Shugaba Muhammadu Bazoum ya kammala wannan gina fada ne wanda aka ɗauki miliyoyin daloli aka gina shi, wanda a yanzu haka fada ce mai matuƙar girma da kuma daraja. Shugaba Muhammadu Bazoum ya kawo kayayyakin ci gaba wannan ƙasa ta Nijar, inda hawansa ke da wuya ya fara aikin fefe layin wanda zai dinga iban man ƙasar Nijar zuwa ƙasar Benin domin sayarwa. Shugaba Muhammadu Bazoum ya yi alkawarin tun ran da aka rantsar da shi zai kawo sauye-sauye a wannan ƙasa ta Nijar, inda mutane da dama suke masa addu'ar fatan alkhairi. Ya ce ƙasar Nijar a shirye yake a nan shekaru masu zuwa a ce ta ɗara sauran ƙasashe, musamman maƙota wanda suke mata kallon bata isa ba. Shugaba Muhammadu Bazoum shine shugaba na farko da ya canza ginin gwamnati na zamani, wanda a da an samu shugabanni masu kishi wanda suka kawo nasu sauye-sauyen. Amma aikin da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi a wannan fada ya ja hankalin mutane da dama daban-daban a Nijar. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan gini, wasu suna ganin abu ne mai kyau, wasu kuma suna ganin bai dace a ce an taɓa kusan ƙasa an gina wani gidan ba. Haka dai sauye-sauye yake zuwa daga bakin jama'a. Amma a cewarsa shugaba Muhammadu Bazoum, wannan gini na fadar shugaban ƙasa zai kawo matuƙar ci gaba a wannan ƙasa. Sannan kuma masu yi wa kallon Nijar da ƙasƙanci za su daina. Shugaba Muhammadu Bazoum bai tsaya iya nan ba a jawabinsa, ya yi bankwana ne da tsohuwar fadar shugaban ƙasa inda ya koma sabuwar fada. Wannan fada dai an ƙawata ta sosai, iya ganinka za ka ga yadda aka gina fadar da masu zane da suka ɓata lokaci wajen gina fadar. Wannan fada dai ta Nijar ta ja hankalin mutane kuma ta ɗauki hankalin mutane na duniya. Shugaba Muhammadu Bazoum daga irin ci gaban da ya kawo, ya kawo aikin nan na wutar lantarki mai amfani da hasken rana, wanda ana sa ran idan aka kammala ta duk wata matsala ta wutar lantarki in Allah ya yarda za a samu sauƙinta. Duk da dai cewa Nijar suna da ƙarfin wutar lantarki, amma za su tsaya da ƙafarsu, domin kuwa yanzu zamani ya canza, ana aiki da sola. Ya yi amfani zai gina sola mai matuƙar amfani wadda za ta taimaka wa kamfaninnika wanda za a zo a kafa hannun jari. Domin idan ƙasar Nijar ta tsaya da wutar lantarki kaɗai za ta iya samu ci gaban da ba a tunanin shi. Wutar lantarki ita ce take sa mutane daga daban-daban su zo ƙasa su kafa hannun jari, inda 'yan ƙasa za su samu aiki. Mutane da dama daga masoya shugaba Muhammadu Bazoum sun samu ƙwarin gwiwa cewa shugabansu ya kawo ci gaban da babu irin shi, domin gina wannan fada kaɗai ya ishi mutane su sha mamaki. A ci gaba da kawo muku shirye-shirye da muke a wannan channel mai albarka na AA Boka, kar ku manta idan kuka zo wannan channel mai albarka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.